Yara matasa ga sunan azube, ba aikin yi mana, zaman banza. Amma sai mu yanzu anan sai in ga mutum 100 cikin manya da muke da su a ƙasar nan musulmi suna da manya-manyan kujeru, amma abin tambayan wadawa suka taimakawa? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ban ce ba a taimakawa ba, kaɗan ne masu taimakon, ba su da yawa. Wani baƙin ciki ne da shi, bai so ya ga wani ya ci gaba. Yanzu yaro ɗaya in kai masa hanya ya samu ɗan sanda ko immigration ko custom ko wani ka masa hanya, tunda yanzu Najeriya ta zama hanya, ba wani magana ƙoƙarin ka ko cancanta, hanya ce. Yana da uwarsa, ubansa ya mutu, yana da 'yan mata yara marayu a hannunsa, da wannan aikin zai ci ya aurar da su, ko wani ba zai yi ba. Amma ya late, ƙasa ta wayi gari sai dai ana ta sai da ƙofofin aiki naira miliyan 5, miliyan kaza, har miliyan 10. A ce wai a ƙasar nan wai koyarwa, common koyarwa, sai ka je ka biya kuɗi ka sai offer. Wani wace irin al'umma ce wannan? Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? Ina insaniya? Ina taimako? Ina ɗan talaka zai shiga sai ya biya kuɗi a bashi offer aiki? Haba jama'a, ya kamata mu sake tunaninmu akan menene alkhidmatu lid-din, al'amalu lid-din, menene aikin addini. Ba sai gina masallaci kadai ba, ba sai tona rijiya kadai ba, a kujerarka aikin da kake yi.